Ne masu wahala ba, abubuwa guda uku ne ko zuwa huɗu. Duk wanda zai yi wannan amfani, insha Allah zai yi nasara. Bai san ya yi sau ɗaya ko sau biyu wajen saduwa, insha Allah zai wani fa'ida ɗin. Za a yi nasara kuma za a dace da yardar Allah. Abin da zan nema shi ne na farko dai kowa dai ya sani kirfa, ko garinta ko kuma ɓawonta ya sa, ko kuma na biyu kuma kowa dai ya sani lemon tsami, wannan kowa ya san na'ana. Sabida haka ya sa ba za mu yi dogon bidiyo ba domin samun abubuwan da kar ya kai kuma domin 'yan uwa su samu biyan buƙata da sauran makamanta haka. Shi ne hanyar da za ka bi domin magance wannan matsala taka na rashin kawai ƙarfi da kuzari a lokaci guda. Amma don da ya amfani da wannan to minti 15 insha Allah zai samu ƙarfin jiki da kuzari kuma ya ci gaba da ƙoƙari da yin wannan fa'idodin da muka faɗa kuma za su amfanar baki ɗaya. Abin da nema dai ba wasu abubuwa ba ne, abu uku ne kuma mun faɗe su. Na farko dai in ka samu lemon tsamin ka yanka shi kamar guda ɗaya. Na biyu ka ɗan samu garin kirfa ɗinka kamar rabin cokali. To garin na'ana ɗin ka san ɗanyensa ba garin ba, ka samu kamar cikin hannu, in ka samu kamar cikin hannu ka ɓare shi, to shi ne za ka yi amfani da shi a lokaci guda. In ka samu lokaci guda sai ka samu kamar kofi, cikin kofi na ruwa sai ka zuba shi. Sai ka tafasa shi kamar ruwan Lipton. In ya tafasa, ka tabbatar ya tafasa sai ka tace shi, sai ka zuba zuma misalin cokali ɗaya ko biyu. In ka zuba kamar haka to ka tabbatar bai wuce saura minti 15 ko minti 30 ba da aka kusanci iyalinka sai ka samu ka sha. To wannan dai shi ne fa'idar da mu ba da ita. A nan za mu dakata ga tsawon yin dukkan kowane lokaci. Sannan muna tare da mutum wanda ya kalli wannan yake son ci gaba da samun fa'idodi da ƙaruwa kan fannin lafiyarsa, zai yi mana subscribe sannan kuma ya like, ya share ga sauran 'yan uwa da kuma musulmi su amfana ga wannan channel tamu mai albarka. Abin sadaka ne kai wa Annabi Rahama salati kuma sannan abin sadaka ka tura wa dukkanin wanda ka sani na WhatsApp na Facebook, social media baki ɗaya domin 'yan uwa musulmi su amfana. Haka nan za mu dakata saboda nan kan bari hakan nan nuna mana ya fito sannan da zai da zai na ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Ka sani masu wani rabbi shi ta masu kasa salamu ala musulmi.
Sai ka bari ya huce. Bayan ya huce sai ka samu kwalba mai kyau ko ka samu mazubi dai mai kyau. Sai ka samu rariya sai ka tace shi wannan mai ɗin. In ka tace shi sai ka zub da albasa da tattasai sai ka zuba shi a ciki ya bushe. To ga abin da za ka yi, mun jima kullum muna ba ku na sha, na sha, na sha. To yanzu kuma an canja salo. Ku biyo mu a cikin wannan shirin namu mai albarka. Ku kalle tun daga farko zuwa ƙarshe. Wannan abin za ka yi amfani da shi, za ka ɗauki wata fa'ida ce tsawon wata ɗaya ko wata biyu. Wata ɗaya za ka ɗauka. Bai kai wata 2 ba, wallahi wata ɗaya ne. Kinta ɗan kwana 20 ne ko wata, fiye da wata guda ɗin. Abin da ka yi duk garin Allah ya waye in ka yi wanka da safe sai ka samu kan gabanka gaba ɗaya, tsawonsa gaba ɗaya sai ka shafe shi. Amma kar ka shafa gun fitsarin, gun fitsarin ka shafe duk jikin tsawon shi. Ka ɗauke shi ka shafe, ka shafe, ka shafe shi, ka samu dai minti 2 kana shafe shi. Ya shahu sai ka bar shi. Sai ka tafi damuwarka. Haka da rana za ka kwanta sai ka shafe shi haka wata guda. To insha Allah ka ɗauki wannan fa'ida ɗin kana yin ta tsawon wata guda za ka ga mutane mamaki. To sannan mata ta ga wanda yake da iyali kuma in ya shafa shi kamar yin sauran minti 30 da kusanci iyalinsa sai ya shafa shi kar ya wanke shi. Ya kamar da 30 minutes sai ya kusanci iyalinsa sai biya abokinsa labari. Kuma hajiya ta ma kyautar gida da mota. Za ka samu lafiya, za ka samu girma da ƙarfi da kuzari sosai. Da ya kuma matsalar insha Allah kamar sai sannan yi kuma ya kamata su ma ba su nasu fa'ida ɗin da yardar Allah, Allah ya ba mu iko. Sannan mata tana mutane duk mutumin da ya san tambaya zai ba ka kira ma waya ya mana ita comment section. Za mu amsa masa a comment gun akwatin ajiye saƙonni. Sannan ko kuma ga wanda ke buƙatar wata magana da muka haɗa ko sauransu zai mana text message ko kuma ya kira mu kai tsaye
Mu yi magana da shi, mu san abin da yake buƙata a faɗin duniya baki ɗaya. Dan ba a ƙasar nan ba, akwai mutanen da suke tambayar sauran 'yan uwanmu ba sa iya fitar da kayan su waje. To amma mu kan ma samu muna fitar da shi waje ta sauran hanyar da ake fitar da kaya waje. Wannan shi ne dai taƙaitacce wanda muke tare da shi. Duk wanda shi ya samu shigo channel namu nan, mata da shi da yi subscribe. Danna ƙararrawa, alamar sanarwa, da zarar mun ɗora sabon bidiyo zai same shi, sannan kuma ya like, sannan ya share ga sauran group ɗin abokanai. Shi ne abin so ya sannan ya yi wa Annabi rahama salati, shi ne fa'idarsa. Wassalam, a huta lafiya. Annabi da fata saboda ta yayi. Allahumma taslim ma ka tattara su malami mata da bai dai fiye ka ta je yayi. Allah malaikatu sallallahu alaihi wa sallam sallallahu sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa alihi.
Ku rattaba mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.